To an she man gona, an she man gona, tunda ba ni da iko, ka san haka. Kuma ba inda za ni. Yara sun ka ce za su tattara ce tunda akwai ni ina son masarautar ga da zama lahiya. Kakwai wani abu tashin hankali ya yi ƙila ko a kashe ku wurin ga, tunda sun hini hali. Ku saurara in bi sauran abin nan. Sai don ce gama sai ce ka bari za an san ma'aurin ka gashi gashi, ashe shi ya sayan man da wuri.
Kamar yadda kuke gani, shi ma wannan sunan shi Muhammadu Sani Sarkin Noma daga nan Gada, wanda yana daga cikin wanda suka kawo koke a gaban ofishinmu na kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta a reshen jihar Zamfara, inda suka da'awar cewa an amshe masa gona wacce ita kaɗai ce dogaron shi, wanda ba su da wata sana'a wadda ta wuce noma, da noma yake ci da iyalinsa. Kamar yadda kuke gani yanzu haka ga sunan 'ya'ya da jikoki, wanda yanzu haka akwai fiye da rabin su a gida. Kuma ya yi kai ƙorafa wurare daban-daban daban-daban, amma dai bai dai samu yanda yake so ba, inda yanzu dai ya kawo koke a wannan ofishi namu, kuma za mu bi kadin al'amarin insha Allahu, za mu tabbatar da gaskiya da kuma tun daga mataki na ƙasa har zuwa sama za mu bi domin ganin an baiwa mai haƙƙi haƙƙinsa insha Allahu. Ga cikakken bayanin daga shi sarkin noma.
Diba, ɗan samu. A ku jaye, ku jaye, jaye nan. A baba, gabatar mana cikakken sunanka.
Eh?
Gabatar da sunanka.
Ni Muhammadu Sani Sarkin Noma nake.
Daga ina?
Nan cikin garin Gada.
Nan cikin garin Gada.
Kuma Sabon Birnin Yamma.
Eh to baba, ga mu cikin wata gona, wannan ya ake ci, gonar ka ce?
Eh, wagga gona ta ce wadda sakatare ya anshe ya sayar ma da Altini.
Eh.
Uban ƙasar Gada.
Eh.
Shi ya anshe ya sayar ma da Altini.
Eh.
Kuma ba mu da gado da Altini. Ba mu da gado da sakatare.
Eh.
Ba gamin uwa ba na uba. Kuma har in Allah ya sa da mai tunani ne, jika ne garan, tunda uba ne ɗana ne. Ka san haka. Amma to an she man gona. An she man gona. Tunda ba ni da iko. Ka san haka. Kuma ba inda za ni. Yara sun ka ce za su tattara ce tunda akwai ni ina son masarautar ga da zama lahiya. Kakwai wani abu tashin hankali ya yi ƙila ko a kashe ku wurin ga, tunda sun hini hali. Ku saurara in bi sauran abin nan. Sai don ce gama sai ce ka bari za an san ma'aurin ka gashi gashi, ashe shi ya sayan man da wuri. Eh, shi ya sayan man da wuri.
A to yaushe an kai abin kai ba?
Eh?
Yaushe an kai abin?
Tun da rani an kai abin, wagga shikka ba ni ne ta ba. Wanda ya sayan mana aikin. Ka san haka. Ni taho na yara suna gyara, Lawali ya taho ya ce gonar ga shi an ka sayan ma, Ma'azu ya sayan mai da ita, kuma ya rantse da Allah, ya rantse da Allah sai ya yi aikin wurin nan. Eh, in ji da Lawali wanda an ka sayan ma.
Baba, to ya wannan gona take gare ka?
Ni gona ubana ne gade ta.
Siyanta ka yi Eh.
Ta ubana ce.
Aƙalla baba ka yi shekara nawa kana noma gonar?
Ni shekara ina ganin yanzu, to ni dai ka ga na dai shekara 60 ina da hankali.
Eh.
Ka san haka. Na shekara 60 ina da hankali.
Eh.
Don su waɗancan na sama ba ni aiki da hankalinsu tun da dai tsakanin 5 da 6.
Eh.
To kaga sai bana an ka taho an kai mun ga aiki.
Eh.
Ko shi baba ne, wagga kaiwa da ka gani, wagga kaiwa ga ta nan.
Eh, ga can na san kaiwa nesa.
Ke ko Umaru ubansu.
Eh.
Ya yi noma nan Turkudu.
Eh.
In ya taho da gona a iske ne sai kawo kana gona, in ce ina gona, wai don an gaba shi da rai. Wai an ashe mana gona. Eh? Ya ce kana nan muka zanna da shi, ni mutuwa ta ke ko Umaru kusan a na nutse na wata 2 a neman rubutu ina sha. Saboda rashi ne. Ka san haka. Ko yaron ga ya taho saboda iko ya komo gare su yanzu. Ko ya taho ya anshe man gona.
Subhanallahi.
Ka san haka. Na ta inda Kasara, na ce Kasara a ta ebe man iyaka wuri na, ya taho ya ebe iyaka wuri ya kafa duwatsu. Da Altine ya taho ya ce wanga wuri Ma'azu sayan man da shi ya yi.
Magana banza ce shi ka shi ya sayan man da wuri, don haka ba mai hana in nomi gona wa ganin. Don haka nake to shi. In na te ga Ma'azu sai ce ai an san ma wurin kaza ne. Inda duk na te ga Ma'azu sai ce an san ma wurin kaza ne. Na te yanda ka sarance kaji kaji ce to ka sani mai gida zan haɗa ma saboda Allah Ma'azu shi ya sayan ma da gona. Kuma ka na nan da rayuwa ce. Wannan da za ka bi ka bi ga hukuma ka bi sawu. Kaga inda na koma ta kansu ina da yara majiya ƙarfi sai a to wurin ga ai ɓanna. Ni ce na hasan masarautar gada zama lahiya da tabon gudu. Amma tun da dai akwai Allah ya san zaman kowa, ba ni cewa da ƙarfi da yaji da an ansa gona ga tun da ba ni da shi. Ka san haka. Shi wanga ba Allah shi na sa ya ce to wani tun da ni na ji duk abubuwan da na faru a in Allah ya yarda da izinin Allah sai na taimaka ma in baka gonarka. Shi kana ne ka gane shi. Ke ko mara ya shi. Ka san haka kaga shi in ne. Ko cikin shi ɗaya to sai amma zai taimaka ma a bani gona ta. Dan haka.
Ya haƙuri baba, wato Baba, yanzu ga ka kun ka kai koki a gaban ofishin kare haƙƙin ɗan ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa da ke reshen jihar Zamfara cikin garin Gusau.
Dole.
A yanzu wane me kake buƙata wa ƙungiya ta ma?
Ni abin da nika buƙata a taimake ni an san wuri na. Tunda an neman zalunci a taimaka ma an san wuri na.
Ubangiji Allah ya samu.
A daraja annabi.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na 'yar dole akan Bari Plaza su ne suke bayani gun al'umma ku ji ni.